Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna A Daren Farko, wanda yake zuwa muku a farfajiya Hausa TV, tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda a wannan lokacin Fatima ɗora kanta tayi bisa cinyar Mama tana kuka har sai da hawayenta suka jiƙa wa Mama zaninta. Lamarin da yasa ita ma Mama ta kama sharar da ƙwalla, duk ƙoƙarin da ta dinga yi gun haɗiye hawayenta tun safe abin ya ci tura. Wannan karon kuka take sosai, sai Anty Sadiya da Ummi ke ba su haƙuri. Mutuniyar Khalifa ta sa suka miƙe gaba ɗaya a ruɗe suna kallon sa. Idonsa ya buɗe yana faɗin, "La haula wala quwwata illa billahil azim." Gaba ɗaya suka iso kansa suna masa sannu. Bai fahimci a inda yake ba, kansa a ruɗe yake son haka. Kansa a ruɗe yake, don haka ya maida idonsa ya rufe. Rufewarsa ta sa Fatima ta manta tana tare da mahaifiyar Khalifa, ta kamo hannun Khalifa tana faɗin, "Dan Allah ka tashi daga baccin nan, ya isa haka." Kamar a mafarki yake jin muryar Fatima, sai yayi saurin buɗe idonsa. Ai kuwa Fatin ce a kansa. Ya zuba mata ido, har yanzu dai a tunaninsa rayuwar mafarki yake. Yace, "Fatima." Ta amsa, "Na'am Khalifa." Ya matsa hannunta ya ce, "Don Allah Fatima, kada ki auri wani ba ni ba. Mutuwa zan yi idan na rasa ki. Mafarki na yi wai na ga katin ɗaurin aurenki. Fatima, bai dace ki yi min haka ba. Ko so kike in mutu? Ni kaɗai iyayena suka haifa, ko su ya dace ki tausayawa?" Fatima ta rufe mai baki tace, "Ka kwantar da hankalinka, insha Allahu zaka mallake ni. Ka san nima ina son ka." Bayan Khalifa yayi sallolin da ke kansa yana zaune kan dadduma, Fatima ta haɗa mai ruwan shayi. Shi kaɗai ya ce zai iya sha, gaba ɗaya jikinsa yayi sanyi. Kallon kowa yake kaɗan kaɗan. Kaɗan kaɗan yake iya buɗe idonsa, kowa ya zamo ɗan kallo. Fatima ce ke da bakin magana a gun. Shayin ma ita ta matsa masa tace sai ya sha, gudun kada ta yi masa fushi yasa ya haƙura zai sha. Amma babu abinda yake sha'awa. Ƙofar ɗakin ta buɗe, Abba da Malam Musa mahaifin Fatima da Musbahu da Inna suka shigo. Fati ta tashi zumbur daga gaban Khalifa domin zaune take sosai a gaban nasa tana roƙon ya daure ya ɗan ci abinci ko kaɗan ne. Kunya ce ta kama ta sosai, musamman ganin kallon da iyayenta ke mata. Duka fuskokinsu ba walwala, balantana Musbahu wanda yake jin kamar ita kanta Fatin ya shaƙe ta kowa ya huta. Bayan sun gama gaisawa da tambayar jikin Khalifa, Musbahu ya dubi Malam da Abba ya ce, "Dan Allah ku yi hakan Baba, a kawo ƙarshen wannan damuwar a yau. Har abada hankalina ba zai taɓa kwanciya ba idan ya kasance ɗan uwana musulmi yana cikin damuwa a dalilina, kuma zan iya taimakawa gun magance masa damuwa." Musbahu yayi shiru, ya kasa ci gaba da abinda yayi niyyar faɗi saboda wani irin abu da ya ji ya tokare masa ƙirjinsa da maƙogwaronsa. Haka bakinsa yayi masa nauyi, idanuwa sun yi jawur. Ɗakin yayi tsit, kowa kallon tausayi yake wa Musbahu saboda matsananciyar damuwar da ta bayyana a fuskarsa. Da ƙyar ya ja dogon numfashi ya ci gaba da faɗin, "Baba, na san ina son Fatima, har ga Allah ina jin ɗaci da ciwon rabuwa da ita. Amma ba yanda zan yi. Kukan ya zame mini dole saboda inda baki ya karkata nan yawu ke zuba, inji masu iya magana. Tun kafin mu kawo ga wannan halin na tabbatar wa zuciyata Fatima Khalifa take so. Na auna abubuwa da yawa na ga dai hankalinta ya karkata akan wannan ne yasa na tilasta kaina na bar masa ita. Na bawa Khalifa Fatima, don Allah Baba kuma kuyi haƙuri ku bashi ita. Ku dubi yanayin da suke ciki, ku kauda tunanin komai, mu ƙaddara haka Allah ya nufa. Wannan rana da aka sa za a ɗaura mana aure da Fatima, a ɗaura da Khalifa. Ina fatan Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi gare mu gaba ɗaya." Mama ta ɗaga mai hannu tace, "Gaskiyar magana ba za a yi haka ba Musbahu. Tun yaushe kake son Fatima? Tun yaushe aka ma alƙawarin baka ita? Amma lokaci ɗaya a rufe ido a yi maka ƙwace. Wane irin kallo mutane za su yi mana kenan? Fassarar da kowa zai mana ita ce ta rashin adalci. Khalifa ne zai yi haƙuri da Fatima." Musbahu ya yi murmushi tare da girgiza kai ya ce, "Mu wuce wannan gun Mama.
Tunda har Fatima ta amince Khalifa take so, shi ya dace a aura mata. Ita ɗiya mace in har ana son a zauna lafiya da ita, a bata wanda take so. Ya kasa ci gaba da maganar saboda wani abu da yake jin yana tokare masa maƙoshi. Ƙirjinsa yana mai nauyi, gudun kada su ga hawayensa ya tashi ya fice daga ɗakin, ya nufi hanyar fita daga asibitin. Cikin sauri ya samu wata hanya a bayan asibiti ya shiga ya zauna a ƙasa. Ya jingina da wata katanga ya haɗa kai da gwiwa yana ajiyar zuciya. A lokacin ne ya saki hawayen da yake ta ɓoyewa, ya kama kuka mai ciwo da ƙarfi. Hannunsa ɗaya dafe da kansa, kai da ganinsa ka san yana cikin tashin hankali mai yawa da damuwa. Tabbas yau ya san ya rasa Fatima, ya rasa yarinyar da yake so matuƙar so, so mai yawan gaske. Yarinyar da bai taɓa haɗa ta da wata ɗiya mace ba, ballantana ya kalli wata da sunan so bayan ita. Haƙiƙa baka sanin kana son abu sai sanda ka rasa shi. Wannan ciwon da yake ji a ransa ya san har ya mutu ba zai bar shi ba. Amma wajibi yayi haƙuri, Fatima bata son shi. Abin da yayi shi ya fi masa. A wannan rana aka sallami Dr. Khalifa daga asibiti, duk da ba jin sauƙi yayi ba. Ko a ganin ido idan ka dube shi ka san yana fama da ciwo irin na zuci wanda fuska ke bayyanar da shi. Babu wanda ya samu bakin tattauna wata magana sai da suka dawo gida gaba ɗaya. Jikin Fati a sanyaye ta bi iyayenta zuwa gidansu. Gaba ɗaya a razane take domin fuskokin iyayenta sun nuna mata akwai babban magana wadda ba za ta taɓa yi mata daɗi ba. Ta zauna laƙwas a rumfar Inna tana jiran abin da za a ce mata. Musamman ganin yadda Malam Musa ya zauna ya lanƙwashe ƙafafu. Ya ce, "Fatima, ai ya kamata tunda kin zaɓi Khalifa sai ki koma gidansu da zama a yi bikin naku a can ko?" Inna ta ce, "Ni ma haka na gani, Malam." Fati ta ce, "Don Allah Baba ku yi haƙuri, kada ku yi fushi da ni. Ba ni na ce Musbahu ya furta ya haƙura da ni ya bar wa Khalifa ba. Shi ya yi niyyar kansa." Na ce, "Ke da Allah rufe wa mutane baki. Waye sa'anki a nan da zaki zo mana da wannan maganar ta banza da wofi? Da a ce baki nuna ra'ayin Khalifa kike ba, Musbahun zai faɗi haka? Musbahun zai faɗi haka ne?" Musbahu ya san ciwon kansa kuma yana kishin kansa. Dole ya ce ya haƙura domin ba zai zauna a wulaƙanta shi a banza ba. Malam ya buɗe baki zai yi magana wani ƙanin Fatima mai suna Ibrahim ya shigo. Ya shaidawa Malam cewa ga Abba can a waje ya ce yana son ganinsa. Tsaki yayi ya miƙe ya fito ya umarci Abba da ya shigo zaure. Ibrahim ya ɗebo kujerun zama na roba suka zauna suka ƙara gaisawa. Alhaji Muhammadu ya ce, "Malam, na yi wa Khalifa iyakan nasihar da zan masa. Alhamdulillah kuma ya fahimce ni, ya amince da nasihata, ya haƙura da Fatima. Na yi haka ne saboda dogon nazarin da na yi a kan al'amari. Don Allah Malam ku yi haƙuri, kada ku yi fushi da Fatima. Fushin iyaye baya taɓa gyara sai illa a ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Idan kuka yi fushi da Fatima al'amarin ne gaba ɗaya zai lalace, ba za a samu mafita ba. Idan dai za mu yi haƙuri mu kalli rayuwa yadda take tafiya cikin yara, babu wanda yake da laifi face hakan Allah ya ƙaddara. Kowane mutum da Allah ya halicce shi ya rubuta abin da zai faru da shi a rayuwarsa, kuma babu wanda zai kauce wa wannan ƙaddarar tasa." Kan Malam na ƙasa, nauyin maganar Abba sun masa nauyi. Haka har sai da ya ji kunya ta kama shi sosai. Wato Abba ya fahimci ba sa son ba wa Khalifa auren Fatima. Shi yasa ya danne damuwarsa, duk yanda yake son Khalifa ya auri Fatima ya haƙura. Ko kusa bai cancanta su yi wa Alhaji Muhammadu haka ba. Duk yanda mutumin kirki yake mai son mutane da kula da haƙƙin maƙotaka, ya kai Alhaji sai son barka. Yana samun yabo a bakunan mutanen anguwa. Su kam Alhaji babu abin da bai yi musu ba. Ko kusa bai cancanta su ƙi ɗansa ba. Ya ɗaga kai ya ce, "Don Allah Alhaji kar ka yi tsammanin hana Khalifa Fatima nake son yi." Abba ya katse shi da sauri ya ce, "Wallahi ba haka nake nufi ba. Ko a baya damuwar da Khalifa ke ciki ta sa idona ya rufe na shagala, daga baya na yi nazari. Na sa wa zuciyata haƙuri." Malam ya ce, "Alhaji, na gamsu da bayananka. Na yi fatan Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi gare su gaba ɗaya. Na ba wa Khalifa Fatima." Abba ya ce, "Dan Allah Abba kada ka yi fushi da ita, albarkar auren nan ake nema.
In dai kuna fushi da Fatima, wannan albarkar ba samuwa za ta yi ba. Sai a lokacin zuciyar Malam ta ɗan sassauta daga damuwar da yake fama da ita. Bayan tafiya Alhaji ya dawo wa Inna da bayanin abin da Abba ya zo mai da shi. Inna ta ce, kai ni dai kam ba zan fasa faɗan cewa wannan abu bai yi min daɗi ba. To idan ma na ɓoye ban bayyana a bakina ba, Allah na gani a zuciya ba daɗi. Malam ya ce, ba komai, mu bar shi a haka. Allah ya ƙaddara ɗin, mun yi fatan alheri. Mun yi fatan alkhairi. Fushi ba namu ba ne. Fushinmu ba zai yi maganin matsalar ba, face ya ƙara jagula al'amarin. Duk yanda za mu yi ba za mu ba Musbahu Fatima ba, tunda Allah bai ƙaddara matarsa ba ce. Ta ce, to Malam, yanzu ina Musbahu? Ya ce, ni tunda ya fita daga asibitin nan ban ƙara ganinsa ba. Ban san ina ya yi ba. Wayarsa ma gashi a kashe take, tunda muka dawo ban gan shi ba. Tunda muka dawo ban gan shi ba, nake ta kiranta ba ta shiga. Bata shiga ba. Inna ta yi tsaki ta ce, duk Fatima ce ta ja tun farko, inda bata ba Khalifa fuskar ya so ta ba, ba zai so ta ba. Mutumin da ya san an yi masa baiko, ina shi ina kula wani namiji. Fatima ta ban mamaki. Allah Malam, wannan halayya aro ta kawai ta yi, ba tata ba ce. Ina matuƙar jin kunyar yaron nan, ya gama sa wa ransa ba shi da mata sai ita, lokaci guda a ce ya rasa. Haba, ai abun da ciwo. Fatima dai yana daga ɗakinsu tana ji bata ji daɗin abubuwan bata jin daɗin abubuwan a ranta, amma soyayyar da take wa Khalifa ta sa ta share komai. In dai za ta samu cikar burinta akan Dr. Khalifa, zancen ya ƙare. Yawan kukan da ta yi ya haifar mata da zazzaɓi da ciwon kai. Ta samu babban zani ta ƙudundune kanta a ciki tana waswasi. Wayarta ta fara ringing. Ganin lambar Khalifa ya sa ta ɗaga da sauri, muryarsa a sanyaye ya ce, Fatima, me kike yi yanzu? A kwance nake, zazzaɓi ne ya rufe ni. Ya ce, subhanallahi. Kin sha magani? Ta ce, yanzu dai zan sha. Ya ce, zan iya zuwa in ganki? Ta yi shiru. Ya ce, ko akwai matsala? Ta ce, gani na yi ba ka da lafiya. Ya ce, na ji sauƙi tunda na same ki, dama rasa ki da na ga da gaske zan yi ne ya ja mini ciwon. Lokacin da na ga wannan katin na tabbatar na rasa ki, sai na ji gaba ɗaya duniyar ta mun ƙunci. Abin cikinta ma ya yi min ƙunci. Hankalina ya tashi gaba ɗaya, na kasa mallakar kaina. Na yi ƙoƙarin in daure damuwata ta kai matakin da ta kai, amma da yake ba ni ne na sa kaina a damuwar ba, hakan bai yiwu ba gare ni. Dole sai da kowa ya fahimci matsalata. Da farko na yi zaton mafarki nake, ashe gaskiya ne. Don Allah Fatima, ki neman mini iso gun Inna da Malam su amince in ganki. Zuciyata ba ta da juriya a kanki. Ba zan iya jurewa rashin ganin ki ba. Fati ta rintsa ido ta buɗe ta ce, ba komai, ka zo gidan kuma zan fito zaure ka gani. A gidan su Dr. Khalifa zancen da ake ta nanatawa kenan, za a ɗaura auren Khalifa da Fatima nan da kwana 2 masu zuwa. Reshe ya juye da mujiya. Nan da nan Abba ya shiga kiran abokansa da ƴan uwa a waya yana shaida musu batun ɗaurin auren ɗan lelen ɗansa, biki dai sai bayan sati ɗaya domin ba abu ne na wasa a tare da su ba. Auren Khalifa abin alfahari ne a tare da su. Sai kowa ya san ana yi. Mama ce dai bata nuna farin cikinta sosai ba saboda ta tsani abin da za a ce ta yi son kai ko son zuciya, wanda tabbas ta san sai an faɗa. Anty Sadiya ta yi ta tsaki a ranta, koyaushe ta nuna mata cewa aure nufi ne na Allah, babu wanda za ya auri matar wani. Allah ya yi Fatima matar Dr. Khalifa ce, dole shi zai auri matarsa. Surutun mutane ba ƙarewa yake ba, duk yanda ka so da taka tsantsan ɗinka sai an yi surutun. Idan ba a yi maka akan wani abun ba, sai an yi a wani abun, shi yasa idan sai an yi a wani abun. Shi yasa idan mutum ya gane to ya sa a ransa ya yi komai kansa tsaye kawai ka huta. Mutum ya fuskanci Allah a cikin al'amarinsa to kar ya damu da surutun mutane. Mama ta ce, kai Sadiya, duk fa yanda za ki kare abun nan ba zan fasa cewa Khalifa ya yi son kai ba. Ta ce, to mama, shi ya ce sai an bashi ta ƙarfi tsiya. Muna zaune fa aka ce an bashi, to sai ya ƙi karɓa don kada mutane su ce ya yi son kai. A bisa dole mama ta haƙura don bata samu goyon baya ba ta kowane fanni. Da yake harka ce ta masu kuɗi, duk da kasancewar ba a gaya wa ƴan uwa ba tun batun auren da wuri ba, amma daga lokacin da aka fara ba da sanarwar ɗaurin auren gidan ya fara cika da mutane, maza da mata, ƴan taya murna.
Ummi tana gidansu tun lokacin da Dr. Khalifa ya fito daga asibiti. Ta tabbatar za a yi aurensu da Fatima ta ƙarasa rikicewa. Hankalinta a tashe ta je wa Hajiyarta da labarin. Ta bayyana mata duk yadda abubuwan suka faru. Ta ce, Hajiya, Mama da Abba babu abin da suke sai farin ciki. Mama da Abba babu abin da suke sosai farin cikin ɗansu. Abba da kansa ya je ya sanar da mahaifin Fatima halin da ɗansa ke ciki a kan ‘yarsu. Suka taho asibiti da niyyar duba shi, lamarin da ya sa Musbahu ya ce ya bar wa Khalifa Fatima. Sun manta ina son Khalifa tun kafin ya so Fatima. Babu wanda ya damu da halin da nake ciki. A nan aka fara shirye-shiryen auren gadan-gadan. Hajiya ta share masa hawaye ta ce, daina kuka Ummi, in dai ina raye a gidan duniyar nan zan yi miki maganin damuwarki. Ba zan taɓa cewa ki daina son Khalifa ba. Dan ita zuciya ba a raba ta da abin da take so a zauna lafiya. Idan har muka haƙura da Khalifa to mata muka rako duniya. Wannan dogon lokacin da muka ɗauka muna neman sa ba zai tashi a banza ba. Tashi mu koma gun malam. Ummi ta ɗan yi jim sannan ta ce, Hajiya, bai dace mu ci gaba da wahalar da kanmu a gun zuwa gidan malami ba. Da wahala idan hakan zai amfanar da mu tunda a baya bai mana amfanin komai ba. Hajiya ta fido ido waje ta ce, ke saurara, asara a hankali ake samun nasara a hankali ake samunta. Idan lokacin samunta ya zo za ki yi mamakin aikin malam. Ke dai mu je mu ji ta bakinsa. Motsi ai ya fi laɓewa. Bari in ƙarasa miyar can, yunwa nake ji. Ummi ta ce, ni dan haushi ma ko yunwa ba ta damuna. Ina mamakin son kan da ake nunawa kowa akan Khalifa, amma ta watsar da komai ta kanta kawai take, ko kunyar ido na ba ta ji. Hajiya ta ce, duk ki ƙyale su, son zuciya ɓacin ta, da sannu dukansu za su gane kuransu. Ummi ta tashi ta shige ɗakin Hajiya ta tsaya a gaban madubi tana ƙarewa kanta kallo tare da tuno siffofin Fatima a idanuwanta. Ta jinjina kai tare da ajiyar zuciya ta ce, ba komai. Sai bayan sallar isha'i suka isa gidan malam, shi ma yana mamakin ganinsa a wannan lokacin, ya san ba lafiya ba. Suka baje masa bayanin komi. Ummi ta marairaice ta ce, don Allah malam ka taimake ni, zan rayu cikin baƙin ciki mai tsanani idan na rasa Dr. Khalifa. Dole in yi kishin Fatima domin ta san sirrina, ta san abin da ke cikin zuciyata. Ko zan haƙura Dr. Khalifa ya rayu da wata ɗiya mace ba dai Fatima ba. Na amince in rasa shi amma kada wata ta mallake shi. Malam ya bushe da dariya ya ja ra'ayinsu ya fara zane-zane. Yana bajewa lokaci mai tsawo suna kallon sa. Sannan ya ɗago kai ya dube su ya ce, haba ko da na je. Ai uwar Khalifa ce ta shiga malamai aka tsare mata jikin Khalifa don kada wata mace ta samu damar asirce shi ta raba ta da shi. Tunda ta san 'yan mata za su so shi da yawa. Ita kanta Fatiman don soyayyar da yake mata ta ra'ayin kansa ce, shi yasa duk ayyukan da muke jifansa da su ba su tasiri a kansa. To amma ba komai, akwai aljanun da za mu haɗa shi da shi sai ya yi tasiri a kansu shi da Fatima. Kuna zaune za ku ga ya tsane ta, hankalinsa ya dawo kan Ummu. Amma sai an sayi sa babba wanda za a yanka shi a yi aiki a kansa. Aiki irin wannan ƙarfi gare shi, sai an yi yanka. Ganin sun yi jim ya sa ya ci gaba da musu daɗin baki tare da kwaɗaitar da su amfanin aikin idan an yi. Ya ce wa kuka ga ya ji daɗi ba tare da ya sha wahala ba? Duk waɗannan abubuwan tarihi za su zama idan Khalifa ya zo hannu sai ya ba ku tausayi, ku dai ku daure. Suka dawo gida suna tattauna yadda za su nemo kuɗinsa. Sun yi amanna aikin malam zai ci. Ummi ta ce, Hajiya, dole ne in saki jiki wurin gudanar da al'amarin bikin nan. Zan nuna kamar babu wani abu a zuciyata. Za a yi komi da ni. Amfanin hakan shi ne don in samu kuɗin da za mu yi amfani da su. Hajiya ta ce, lallai kin zo da dabara. Idan har kika nuna wa Khalifa cewa kina son aurensa da Fatima, komi za mu samu a jikinsa da abbansa. Kin ga kenan mun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai mun haɗu a labarinmu na gaba.